To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na ku Sharif Umar Mahadi, da fatan muna lafiya. Ka ce ba aikin tasirifi. Karanta wannan sitikar ka gani, mutane masu yi mana comment da fatan alkhairi za ka duba da izinin Allah. Mutane da suke mana fatan alkhairi, ka duba da kyau kuma ka karanta. Sannan mu je manhajar mu ta Facebook kai tsaye wajen bayanai, ka duba ka ga yadda mutane suke mana maganganu masu daɗi insha Allah. Malam, na ga kaza, Allah sarki malam, malam muna godiya, malam kaza, ga yanan dai maganganu na mutane da yawa da izinin Allah. To wannan shine shaidar mu, kuma shine muke tabbatarwa da mutane mu aikin mu yankan wuƙa ne. Eh, ana yi an gama da izinin Allah, cikin minti 5, minti 10, minti 15 aikin ka ya kammala. Ina mutanen Algeria, Mali, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano, jihohin da suke cikin Najeriya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso. Insha Allahu, kamar yadda muke ci gaba da muku bayanai akan ayyukan mu, insha Allahu sai ma ka yi a tare da mu za ka tabbatar. Eh, sai ka yi a tare da mu za ka tabbatar da ingancin aikin mu. Namu ba irin nasu ba ne. Amma domin kada in ci gaba da muku bayanai ku ɗauka cewa kawai faɗa ake a baki, mutum ya garzaya zuwa manhajar WhatsApp ya mana magana. Abubuwan da kake gani a tare da wasu suna yi, kake tunanin cewa duka ai haka ne, to insha Allah za mu baka tabbaci akai, kuma za mu warware maka bambancin mu da su da izinin Allah. Za mu nuna maka abubuwan da sai ka tabbata, kuma sannan za mu kira ka ta video call insha Allah mu yi magana da kai tsaye, wanda duk wanda ka ba irin wannan aiki na tasrifi ba sa yarda su kira mutum a video call. To wannan ma tabbaci ne. Ka yi tunani, in dai har an taɓa maka aikin nan, shin ka taɓa yi ma mutum video call ya ɗaga ya nuna maka inda yake aiki ko fuskarsa? A'a ko? To da izinin Allah, duk wanda zaka kira a video call ya ƙi ɗagawa, ko kuma ya ɗaga ya ce maka yana aiki, ko kuma ya ƙi nuna maka fuskarsa, to kar ka yarda da shi ka goge nambarsa. Ina muku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Eh, kada a manta da subscribing, sharing, liking da kuma sharing domin 'yan uwa musulmi su amfana. Gashi in ƙara nuna muku ku gani da izinin Allah. Eh, wannan duka fatan alkhairi ne na masoya Sharif Umar Mahadi insha Allah, kan yadda duk yadda muke taimakawa mutane, muke alfahari da mutanenmu, kuma suke alfahari da ayyukanmu insha Allahu ta'ala. Sannan kada ka biyo ni ka ce wai za mu yi maka aiki kyauta ne ko ba ka da kuɗi ko wane ne. Mu ko ba ka da kuɗi, ba sai ka gaya mana ba ka da kuɗi ba. Idan kana da shi, ba sai ka gaya mana kana da kuɗi ba. A'a, abu ne wanda za ka iya yi, za ka iya rancen kuɗi, ko kuma kana da shi ka ɓoye ka ce ba ka da shi, wannan matsalar ka ce, damuwar ka ce. Eh, in dai ka yarda da aikin mu, ka biyo mu mu yi magana, ko ka sai turare da kanka, ko ka aiko a siya, ko ka zo da kanka, duka ɗaya ne insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Amma batun ka zo ka ce in maka aiki kyauta kenan, ni zan cire kuɗi a aljihuna in siya maka turare in maka aiki saboda na fi ka son buƙatar ka. To kun ga hakan ba daidai ba ne. Da yawa muna samun irin wannan maganganun na shirme. Eh, duk wanda ya biyo ni a WhatsApp ya min magana cewa ya aiki menene daga baya kaza, to ya raina min hankali kenan. Eh, kuma sannan zan ƙi sauraron sa. Eh, kan mutum ya ga laifina, ban saurare shi ba bari ya ɓata min rai, bai saurare ni ba bari in gaya masa magana mara daɗi, duk da ba haka ake so ba. Eh, bana so ina magana da mutum har ya ji wani aibi na, ko kuma ya ji na furta masa wata magana wadda bata yi masa daɗi ba. To don Allah a kula a kiyaye, iya waɗanda suke buƙata kawai ne da su ɗauki namba ta. In kai magana da wannan ba amsa ba, ka yi da ɗayar. Bisalam.